Komai farashin shi ya tashi. Tashin farashi ya taɓa faruwa a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka zo suka ce, "Ya Manzon Allah, gala si'ru fasa'ir lana. Ya annabin Allah, farashi ya tashi, ka sanya mana price control, ma'ana ka sanya mana a ƙayyade farashi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah huwal musa'ir." Ya ce, "Ba zan sanya muku price control ba, Allah ta'ala shi ke da farashi. Farashi a hannun Allah yake. Alqabidu wal basidu, Allah shi ke damƙewa, Allah shi ke yalwatawa, arrazik kuma shi ke azurtawa. Wa inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yutalibuni bi madlimatin fi damin wala malin." Annabi ce, "Ina fata in haɗu da Allah, babu wani daga cikinku da zai riƙa neman haƙƙin shi a wajena na zalunce shi ta fuskan dukiya ko kuma ta fuskan jini." A taƙaice, wannan hadithin sai yake bayyana sanya price control ba tsarin Musulunci ba ne, saboda farashi a hannun Allah yake. Tare da malamai sun ittifaki cewa babu laifi, akwai wasu abubuwan da a iya sanya musu price control, amma asali farashi na Allah ne. Wallahi in Allah ya ga dama farashi ya yi ƙasa, ko 'yan kasuwa ba su so, sai Allah ya kawo yanayin da farashin zai yi ƙasa, mutane su samu sauƙi, saboda lamarin a hannun Allah yake. In Allah ya ga dama sai ya karya 'yan kasuwan, ya kawo wani yanayin da duk rashin tausayinsu dole za su sayar da kayan a farashi mai sauƙi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyan bayi duka a hannun Allah yake. In kuka bi Allah, sai Allah ya tankwasa zukatan bayi, sai su tausaya muku. Amma idan kuka bijire ma Allah, sai Allah ta'ala ya jarabce ku da bayi ‘yan uwanku su yi ta gallaza muku. Sai ka samu wani ɗan kasuwa guda ɗaya, a ƙaddara shine dilan shinkafa da ya fi kowa jari a arewa, ko arewa maso gabas, ko arewa maso yamma, ko arewa ta tsakiya misali. Zai iya sayan duk shinkafan da ke kasuwanni ya ɓoye a cikin sto, ya ƙaƙaba ma mutane talauci da rashin wadataccen abinci saboda son ran shi da kuma kwaɗayin ya tara abin duniya. In Allah ya ga dama ba zai bari haka ya faru ba. A taƙaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda ya sanya price control ba.